أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وعليه التقلان، ثم الصلاة والسلام على خير البرية محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه غر الميامين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله ومصطفاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina gabatar da dimbin godiya da yabo zuwa ga Allahu subhanahu wa ta'ala, Sarki mai dimbin ni'imomi, wanda ya yi mana dan ni'ima na daga ni'imominsa rai da lafiya, kuma ya ba mu musulunci kyauta. Muna kara jaddada godiya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Baya da haka kuma, muna raukan Allah salati da sallama da albarkoki zuwa ga fiyayyen halitta, shi manzon Allah, annabinmu kuma masoyinmu, wanda gobe ran tashin alkiyama zai jagorance mu zuwa ga gida ta aljanna. Allah ya sa haka. Baya da haka kuma, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan gida Annujumu Online Television da ba mu wannan dama muna zuwa muna zama da 'yan uwa musulmai maza da mata, saboda mu ba da amfani dangane da rayuwanmu da kuma addininmu, wanda ya tattara mana lamari na kyautuwa, lamari na falala, saboda duniyanmu ya yi mana sauki, lahira kuma da rahman Allah mu samu hutu. Wannan gida television online, Allah ya kiyaye ta da shugabanta da kuma ma'aikata a cikin wannan gida. Allah ya kare mana su, Allah ya musu kariya dare da rana. Haka kuma muke mika gaisuwa zuwa ga jama'a musulmi masu kallonmu, masu sauraronmu a daidai wannan lokaci, da mu da ku, Allah ya tabbatar da mu akan wanga addinin Islama, kuma kada Allah ya sa musulmi ya saura akan musulunci. Allah ya taimaka mana da rahmansa, mu iya mu lift kanmu daga musulunci zuwa ga imani.
Jama'a, wato topikinmu ko kuwa karatunmu na yau, ina ji jini ne a kan karatunmu na wancan mako. Mun yi batun imani da kuma wanda ya yi imani ya zama mumini. To, a kansa ne yau muna farawa da kalmanmu daga zattuttuka ko kalamai na Allahu subhanahu wa ta'ala dangane da mumini ko kuwa mumina. Muna gama wannan kalma ne, jama'a, idan kuna sauraron mu, idan muka ce mumini, shakka babu ya hada mumini namiji da mace. Allah ya ce mana a cikin Alkur'ani cewa afaman kana mu'minan kaman kana fasika. In ji Allah fa yana cewa shin wato mumini yana kamar fasiki ne ko daidai suke? Mumini da fasiki daidai suke? Allah yana tambaya mu. Sam, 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 sam. Musulmin da ya kai martaban mu'minanci da kuma wanda yake fasiki, fasiki yana iya aikata komai, imma musulmi ya ce kan musuluncinsa, ko kuwa tun dama arne ne, kakuri ne a kansa, zai iya ya commit, zai iya ya abka, ya fada cikin duk abin da Allah ya hana, a'a, ko kuwa abin da Allah ya haramta. Jama'a, fasiki mai sabon Allah ne, mumini kuma shi ne mai biyayya. Shi yasa la yastawiyani. Wanda aka ce mumini yana da kamun kansa, yana mai hani da abin da an ka hana shi, sa'an nan kuma yana mai ciyayewa ga duk abin da musulunci ya hana, ko kuwa musulunci baya so. Waɗannan masu yawa ne. Jama'a, addu'a muke yi, roƙon Allah muke yi, Allah ya sa musulunci musulmi ya samu lift, ya samu hawa zuwa ga muminanci. Saboda mumini da wanda yake ba mumini ba, ba ɗaya za su yi ba. Jama'a, maganarmu na yau, Malam ya ce thimarul iman. Ma'ana thimarul iman kwatanci ne itaciya mai yaya da suke da amfani. Itaciyan in ta yi wannan yaya suka yi girma, suka kai a yi amfani da su, kowa zai so ya kalle wannan ƙwaya ko kuwa wannan ice dansa ya yi amfani da shi. To haka in mutum ya samu imani, za a samu iri waɗanga yaya wanda muka buga misali da ice ko kuwa itaciya. Shakka babu, muminai, ko mu ce mumini, Allah ya siffanta su, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta su, suna da wasu tabi'u da siffofi. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam, inda aka tambaye sa game da imani, manzon Allah ya ce, "Al-iman an tu'mina billah wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal qadru khairihi wa sharrihi." Muminai farko su suke da wanga tabi'a, su suke da wanga sifa na imani da Allah sansa, sun yi imani da Allah na gaskiya kuma cikakken imani. Suna aiki da umarnin Allah, imma horo ne, a'a, ko kuwa hanuwa ne. Sun yi imani da Allah. Jama'a, Allah ya ba mu wannan imani. Imani wanda yake na ƙwarai, na gaskiya, imani wanda yake cikakke ne, ba rabi-rabi ba. Sa'an nan cikin tabi'unsu da sufofinsu sun yi imani da mala'ikun Allah. Mala'ikun Allah, kuma manzannin Allah, kuma bayin Allah. Ya sanya waɗanga mala'iku kowa da iri matsayinsa, kowa da iri aikinsa. Jama'a, ko da mutum ba zai imani da waɗanga mala'ikun Allah ba, shakka babu zai yi imani da ɗaya a cikinsu, domin shi wannan bai bar ta kwana, shi ne Azra'il, shi ne Malakul Maut, alladhi wukkila bikum, mala'ikan da Allah ya dangani, ya jinjina rayukan mutane duka, shi ne mai ɗaukar rayukan mutane, shi ne mai kashin mutane. Wannan mutum bai iya ya yi shakka da shi, domin ya kashe kakanka, ya kashe kakanka, ya kashe babanka, yayanka, kaninka, matanka, danka, amininka, makwabcinka. To, jama'a, idan muka dubi wanga mala'ika guda kawai, za mu iya a kan wannan mu yi imani da saura dukkan mala'ikun Allah. To, wannan shi ne tabi'a da sifa mumini, yanda ya yi imani da wannan mala'ikan mutuwa, haka kuma zai yi imani da mala'ika Jibril, Ruhul Amin, wanda Allah ya sa tsakanin shi da manzansa Tsakanin shi da annabinsa, tsakanin shi da bawan shi Allah da ake aiko masa da wahayi. Wannan mala'ika, alaihi salam, masu imani sun yarda da shi, suka yarda da abin da ya kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na daga Alkur'ani ko kuwa hadisai na Kudusi. Allah ya ba mu imani. Jama'a, haka nan ne kuma daga tabi'u na mu'minai ko tabi'an mumini da sifansa, ya yi imani da manzannin Allah. Duka manzannin Allah, annabawan Allah, ko da yake kamar yadda maluma suka koya mana, muna da annabiyu war rasul ma'an, ba annabi ne kuma manzo ne, sannan muna da nabiyun bila risala, muna da annabawa waɗanda ba aiko su da manzanci ba, ba su yi wa'azi ba. To amma dukan annabi wanda ya zama manzo, messenger ne Allah ya aiko da shi, wani kamar shugabanmu, masoyinmu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan Abdullah. Wanga manzon Allah, bayin Allah muminai sun yarda da manzancinsa, kuma sun tabbatar wa wannan manzo addal amana, ya zo ya bayar, ya gabatar, ya cika amanan da Allah ya bashi zuwa ga mutanen duniya. Sun imani, sun imani da wanga annabi, duka abin da yake na alheri da zai ba mutum daɗin kai duniya, ya ba shi kuma daɗin kai a lahira. Sun yarda wanga manzo ya bayar, bai kara ba kuma bai rage ba. Sun kuma yarda nasaha al'umma, ya yi wa al'umma nasiha, ya karantar da al'umma, ya yi ma al'umma wa'azi, ya gargada ma al'umma, ya kuma sauta, wato ya kuma yi sauti, ma'ana abin da aka ce hei, ya sawata al'umma, ya yi ma al'umma haifa. Waɗanga bayin Allah muminai sun yarda da manzon Allah da wannan duka. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda Ubangijinmu Allah subhanahu wa ta'ala ya sauko da wahayin aya zuwa gare sa, zuwa ga al'ummansa, yana ce masa, Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Ya kai annabi, yau yau ina baka labari, addininku ya cika, na cika muku addininku, ba abin da ya saura daga ni Allah abin da nike so ku yi mini. Haka kuma duk abin da ni Ubangijinku Allah ba ni a son ku da shi ku aikata. Na gama muku addini, addininku ya cika. Wa atmamtu alaikum ni'mati. Ubangijinmu Allah, shekaran jiya mun yi wannan magana, Ni'imomin Allah suna da yawa. Yau kuma da za mu fara magana, mu yi batun wannan ni'ima na Allah. Baiwan Allah, Allah ya ce, na cika muku ni'ima wanda ya fi kowane ni'ima. Wannan addini Islama, ni'imansa ya fi kowane ni'ima, jama'a. Kamar yadda wani malami yake cewa, wai ni'matul Islam, ni'matul Islam a'zamun ni'ima. In kana neman mafifici, mafi ban girman ni'ima, wanda yake muna cewa favor, Allah ya ba wani sarauta, Allah ya ba wani ilimi, Allah ya ba wani kuɗi, Allah ya ba wani ƙarfi, kai, kowa. Wama minna illa lahu maqamun ma'lum. Kowa da iri matsayi da makamin da Allah ya bashi. To, amma jama'a, ya kamata mu fahimta, kowace ni'ima, kowace ni'ima daga ni'imomin Allah da zai yi ma bawansa yana ƙarƙashin ni'ima na musulunci. Balle wanga imanin da muke batunsa, Allah ka sanya imani a cikin zukatanmu. Allah ka sanya mu tare da masu imani. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islama dina." Wa raditu lakumul Islama dina. Ni Allah ban yarda muku wani addini ba, wani addini daban, kowane iri addini ne, kowane iri addini ne, ban yarda muku da wani addini ba. Addinin da na yarda muku da shi shine Islama, Musulunci. La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah, iqamu sala, ita'u zaka, wa saumu Ramadan, wa hajju baitullahi al-haram liman istata'a ilaihi sabila. Wanga addini mai zigo, mai fila guda biyar shine abin da na yarda muku da shi. Addini koma bayan wanga addini is not acceptable. Allah baya karɓa, Allah baya kaunansa, Allah baya so. Yasa bayin Allah, muminai, yana daga tabi'unsu da sifofinsu sun yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka kuma daga tabi'unsu da sifofinsu sun yi imani da rana ta ƙarshe. Nan muka yi bayani da dama, jama'a, game da batun mutuwa. Mala'ika Jibrilu shi daban, amma wannan mala'ika na mutuwa shi ne muka ƙarfafa, muka buga hamma sosai, ko da mutum zai gardama ko ya yi shakka da mala'ikun Allah, a ba da wannan mala'ika mutuwa ba. Wane kai? To, ranan da mutum zai mutu, ranan da za a hanshi rai mutum ko bawa, shi ne manufa da yawmul akhir, rana ta ƙarshen mutum. Jama'a, wane ne bai yarda cewa lahu bidayatun wa nihaya, lahu hayatun wa mamatun? Wane ne bai yarda da kansa cewa shi bai da farko, sa'an nan kuma bai da ƙarshe? Wallahi wannan shi Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah ne ba ya da farko, bai da beginning. Allah ne bai da beginning, shi yasa Allah bai da ending. Sannan Allahu nan hayyun qayyum, shi yasa Allah ba shi da rai, ba shi da mutuwa, rayayyen kansa yake sarki, subhanahu wa ta'ala. Wani bai yi sa ba, a'a, sai dai shi ya yi. Wani bai yi Allah ba, sai dai Allah ne ya yi. Saboda shi ne Allah mai sayayyen rai ne, mai sayayye ne ga rayuwa. Amma mutum duka, komai darajansa, komai kudinsa, komai sarautansa, wayo. Muna ce da mutum dan Adam wayo, saboda me? La yamliku nafsahu. Shi mutum dan Adam baya mallaka kansa, ana mallakansa ne, kamar dai mai jagoran makaho. Al'umma nan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, idan muka ce mumini ko muminai, wannan shine tabi'unsu, wannan shine sifofinsu, sun yarda akwai ranan ƙarshe. Mutum na da ranan ƙarshe, haka kuma duniyan da kanta tana da ranan ƙarshe. Akwai ranan da Allah zai nada ta, babu kasa, babu sama. Saboda me? Dukkaninsu an yi su ne, suna da ranan farin da an ka yi su, haka kuma suke da ranan ƙarshe da za a yi babu. Kenan bayan Allah duka wannan sun yi imani da shi. Wal qadr, nan ne al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam magana take. Yar uwa musulmai, da maza da mata, masu kallonmu, masu sauraronmu, in dai musuluncin mutum bai kai shi ga muminanci ba, bai kara yarda yau, ba zai kuma yarda ko gobe ba. Abin da yake na kaddaran Allah, abin da yake na hukuncin Allah, abin da yake aikin Allah ne, wanda yake cewa kun fayakun. Allah subhanahu wa ta'ala kaddaransa, hukuncinsa baya yinsa da kowa, bai da abokin tarayya cikin wannan aiki. Wannan aikin zatin Allah ne. Ga rana gai da haske, in ya ga dama ya hori ruwa gais, ya sauko da hadari. Ana rana ga haske ga kuma hadari. Baka yarda kamar aikin Allah ne wannan ba? Dan wana, yar uwata musulmi. Haka kuma jama'a, ko cikin rayuwa, mu yarda da kadaran Allah. Mu yarda da kadaran Allah, mu samu hutun rai. Shi ne me? Jama'a muna nan jama'a masu yawa, mutane muna da yawa, ga mu maza, ga mu mata. Amma cikin wannan da yawan jama'a, Allah ya yi kaddaransa wanda zai nema banda na cinsa, wani sa'i ma na cinsa ya gagare sa. Allah ne ya hukunta haka nan. Jama'a, haka kuma zai sake ma wani gwargwadon iyakan da shi Allah ya ga dama.
Ya ci ya more, ya ciyar da iyali, har ma Allah ya kuma rage masa, kuma yana iya alhairi. Amma ba za a kira shi attajiri ba, ba za a kira shi mai kuɗi ba. Cikinmu kuma wani da Allah ya ga dama sai ya saƙe masa. Allah ya yi masa budi, kuɗi ya zo, Allah ya tattara masa, yana da shi jimilla jimilla. Suna nan ai jama'a, da su muke rayuwa, muna tare da su, su kuma suna tare da mu, muna kallon su, suna kallon mu, muna makwabta da juna, muna shiga muna fita da juna. Al'umma nan Muhammad, in ya ga dama, wani ba batun kuɗi ba ne, batun gatanci ne. Gatanci Allah ya bashi, ba masa lissafi cikin masu kuɗi, shi kuma ba sarki ba, ba wani malami masani ba, amma yana da gatanci. Yana iya shut up dukkan kowa, mai kuɗi, sarki da waye, saboda gatancin da Allah ya bashi. Wannan duka yana daga kaddaran Allah, yana daga hukuncin Allah, ya yi wani mai ƙarfi, ya yi wani mai rauni, ya ɗaukaka wanda ya ga dama, ya kawo kasa wanda ya ga dama. Al'umma annan Muhammad, ku bar mu koma ga Allah, mu koma ga annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kowane ne Allah ya yi masa wannan imani ya zaunu, sa'an nan kuma wannan kaddara, wannan hukuncin Allah ya karɓa, ya yarda, ya sallama, to zai samu rahatun nafs. Ka samu rahatul bal, ranka zai huta, hankalinka kuma ya yi sanyi. Amma ban yarda ba, wahala ne. Ban yarda ba, azaba ne. Ban yarda ba, walakanci ne. Saboda haka ina kiran ku yanwa musulmi, da maza da mata, ina kira kaina, mu yi imani da Allah. Sa'an nan mu yi imani da kaddaran Allah. A mazaunin gan da Allah ya ba mu dama, dan wana, yarwata, wani na nan wani gefe lungu, wallahi ya fi mu, ya fi mu sayi, ya fi mu jiki, ya fi mu iya magana, ai yalla ya fi mu ilimi ma, amma wannan dama Allah bai bashi ba. Duka wannan sha'ani ne na Allah, kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce, shi Allah kowane lokaci yana cikin sha'aninsa. Kulla yaumin huwa fi sha'an. Kulla yaumin huwa fi sha'an. Kowace rana Allah na cikin harkan shi, Allah na cikin aikinsa. Zai yi wa yau ne kai, gobe ba kai ba ne. Wanda yake ba shi ne yau ba, gobe shi ne. Saboda haka ya kamata jama'a mu yarda da kaddaran Allah. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zama da sahabai. Manzon Allah ya yi kallo zuwa ga sahabansa, ya yi lissafi, ya yi lissafi, ya yi tunane, sai ya jefa musu tambaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, "A antum mu'minun? Shin ku kuwa muminai ne?" Jama'a, sahabansa Annabi Muhammad.
Annabi Muhammad da sahabansa ya yi musu wanga tambaya, shin ko kun yi imani? Annabi na son ya gane the value of their iman. Allah ya hori annabi Muhammad ya tambaye sahabansa tambaya wanda yake ya shiga masu duka duhu, ya ba su mamaki, suna kallon juna. Saidina Umar radiyallahu an wa arda ya ce, manzo Allah, eh, mun yi imani, imani mun yi shi. Ya ce, kaifa kana imanukum, ya imaninku ya kasance ne? Annabi na son ya gane value imaninsu. Farko ya ce, manzo Allah, iri imanin gare mu, iri imanin da muka yi, nasbir alal bala, nasbir alal bala, duka jarabtan da Allah zai mana, kowane iri test Allah zai test mu, wanda yake ba daɗi, ba alhairi, ba zai farhanta rai ba. Manzon Allah, mun yi haƙuri, mun yi haƙuri. Wannan shine kadaran da Allah ya yi mana, shine wannan hukuncin da Allah ya yi mana. Sai sa dole ne, wajibi ne mu yi haƙuri. Sa'an nan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam, narda bil qadr, iri kaddara, iri hukunci wanda Allah zai mana, na alhairi ne, na sharri ne, na daɗi ne, na dwaci ne, kowane iri kaddara Allah zai yi mana, mun yarda, mun saraunda. Sahaban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suna zaune tare da ma'aikin Allah, yana ji iri jawabi wanda Sayyidina Umar yake gabatarwa. Karshe, nashkuru ala ni'ima. Kowace ni'ima da Allah ya yi mana mun gode. Ni'ima dukan da Allah zai yi mana wajibi ne a kanmu mu yi shi. Allah ba zai mana ni'ima ba sai mu yi masa godiya a kansa. Dan wana, yarwata, shin wannan ni'ima da Allah ya mana na musulunci, na imani, shin ka yarda, ka gode cewa Allah ya yi maka ni'ima? Allah kuwa ya ɗau alkawali, wa ista'azzana rabbuka. Ubangijin Allah subhanahu wa ta'ala ya yi sela da izininsa, la'in shakartum la'azidannakum. Dukkan mutum da Allah ya masa dan ni'ima ya gode wa Allah, Allah ba butul ba ne, ba sarkin butul ba ne, Allah godiyayye ne. Allah ya ce akan haka sai na kara masa. Duka wanda na yi masa ya gode mani Allah, ina da shi barkete. Kuma khaza'inus samawati wal ard biyadi sharif, biyadihi al'azim. Duka taska na alhairi, taska na arziki, taska na ni'ima ya tattara a hannun Allah ne mai girma. Allah bai buƙata kuɗi, a'a. Shi yasa kowane ne cikin testin Allah, cikin jarabtan Allah, sai ya bashi kadan, cikin kadan ya gode wa Allah, sai gani Ubangijinmu Allah ya soma yana multiply arzikinsa. Amma wala in kafartum, Wala in kafartum inna azabi lashadid. Allah ya kare mu ga kafirci. Jama'a, Allah ya kiyaye mu ga kafirci. Kadaran Allah huska biyu ne, iri biyu ne, khairihi wa sharrihi. Dan wana, imma Ubangijinmu Allah subhanahu wa ta'ala ya yi kaddara a kanka na alhairi ko kuwa na sharri. Allah ka kare mu, Allah ka ji tausanmu. Babu wani da ya kai ya defending ka, ba wanda ya isa ya defending ki. Kariya muke yi ma juna. Wallahi, har dai Allah ya kaddara ma bawansa samun alhairi, ba wanda ya isa ya hana masa wannan alhairi. To haka nan ne kuma ka tabbatar Allah in ya kaddara maka sharri, ba kowa, ba shi nan, ba wani abu, ba kowa. Sai dai mu yi ma juna kariya, sai dai shi Ubangijin Allah subhanahu wa ta'ala. Jama'a, mu je gaba mu dawo baya. Ka gani, abin karatu ne da fahimta. Akwai wani alhairi ba za ka same sa ba, ko in ce dukkan alhairi, she Allah ya bi da kai kan wani daga halittansa. Eh, na'am. Wannan ba zai gwada kaman shi da ikonsa ya yi maka ba. La. To haka nan ne kuma ka yarda in wani sharri kuma Allah ya ga dama, ko dukan sharri, Allah zai bi da kai kan wani daga mutane. Wannan sharri kuma ya same ka, amma ba ikonsa ba. Ba wai ai shi ne ya yi maka ba. Innama wannan duka yana cikin mashi'atillah, yana cikin abin da Allah ya so yi. Saboda haka, al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya taimake mu, Allah ya kara shiryar da mu, Allah ya ba mu ganewa da fahimta. Mumini ma'abocin imani, wanda imaninsa rayayye ne mai ƙarfi, ba mai imani na rauni da ciwo ba. A'a, mumini ma'abocin imani na wato rai na numfashi kuma mai ƙarfi. A waɗannan, ko kuwa iri waɗannan, za ka same su suna horar rayukansu zuwa ga aikata alheri da gaugawa, sauri-sauri. Ba sai an ce ku yi ba, shi da kansa yana courage kansa, shi da kansa yana horon kansa, yana maza-maza aikata alheri. Kuma za a same sa a kowane lokaci yana mai yawa ba da sadaka daga kudinsa. Ga yin alhairi, taimako, da kuma ba da sadaka zuwa ga bayin Allah, talakawa, raunannu, masu buƙata, mata waɗanda mazansu suka mutu suka bar su, da yara marayu waɗanda suka yi rashin ubansu, kana gani suna yawan sadaka daga kudadensu zuwa ga waɗanga bayin Allah. Hatta mu almajirai da kuma malumanmu, wallahi bayin Allah muminai, maza da mata, hannayensu na alhairi yakan kai gare mu. More especially, kamar yadda Ramadana ce zuwan ga, bayin Allah sun fara suna shiri, sun fara preparation, suna lissafi Bayin Allah da Allah in ya taimaka musu, su ma za su share musu hawaye. Waɗannan bayin Allah, Allah ka share musu hawaye. Allah ka fidda su cikin masasi, da mazansu da matansu, Allah ka ba su lafiya da zaman lafiya. A cikin arzukansu kuma, Allah ka kara sa albarka. A rayuwansu gaba ɗaya ka sa albarka. A cikin zurriyansu, Allah ka sa albarka. Hatta ma jama'a, mu gaya muku, ko mu almajiran da malumanmu, wanda ya samu imani, yana tare da imani mai rai, mai ƙarfi, ba imani na azaba, ba imani na magana ba, ba imani na halshi ba, imani yana da shi dan kadan miskala zarra a cikin zuciyansa. Wallahi shi ma gwargwado nashi zai gabatar. Farko zai fara duban iyalinsa gida, sa'an nan cikin makwabta, cikin 'yan uwa, akwai masu rauni, akwai masu halin buƙata, shi ma zai dubi gwargwadon karfinsa ya bayar. Bayin Allah masu imani su ne kake samun su cikin wanga aiki. Sa'an nan kuma ana samun su fi shiddatil khawf min Allahi subhanahu wa ta'ala. Kana gani su a kowane lokaci suna cikin tsananin tsoron Allah. Wallahi kana gan su da tabi'unsu, kana gan su da siffofinsu, a tafiyansu, wallahi akwai tabi'a mai kyau. Zamansu akwai tabi'a mai kyau. Maganganunsu ko kalamansu wallahi yana da kyau. Mu'amalansu yana da kyau. Yanda suke lissafi, suna lissafan kansu da ni'ima da jin daɗi ko kuwa rufa asiri, haka daidai suke lissafi ma 'yan uwansu. Shakka babu, za ka samu mai shi kuma yurakibu nafsahu, kowane lokaci yana mai wato tsaron kansa, yana mai kiyaye kansa, yana security kansa. Kowane movement zai yi, kowane action zai yi, kowane magana zai yi, kowane tasarrufatin da zai yi, yana mai kiyaye kansa, ya kuskure ma Allah ko kuwa ya kuskure ma 'yan uwansa bayin Allah. Shakka babu, wannan shine tabi'a wanda ya samu imani wanda yake rayayye da kuma imani mai ƙarfi. Sa'an nan kuma za ka same sa yana kyautata iye-iyensa, halayensa, yana kuma tsoro zunubansa. Iri zunubai, iri alhaci, iri wato kurakurai wanda shi da kansa zai commit, da saninsa ko ba da saninsa ba, yana mai tsoro. Shakka babu, wannan shine sifa da tabi'an mumini. Wa ya'mal alfa hisab lil wuquf bayna yaday rabbih yawma tashkhasu fihi al-absar. Yana da yawa, yana kasara dubbai na tunane da lissafantawa, ma'ana yana lissafi, yana lissafa wato abin da yake wato zai sayar da shi a gaban Ubangijin Allah subhanahu wa ta'ala, ranan da za a samu idanuwan wasu sun kaskantu, idanuwansu sun zama kanana, kotokolisise, baza biya wa ŋmɛ. Baza wa ŋmɛ gɛ bɩka minimini yawa. Ɩzá bíya weezée gɛ bʋsʋʋ bɩdaá. Wai wannan rana na fargaba.
Wannan rana na tsayuwan Allah, mu'mini yana yawan dubayyan lissafi kansa a cikin wannan. Saboda me? Ranan tsayuwa gaban Ubangijinmu Allah subhanahu wa ta'ala. Jama'a, ina kallo lokaci na hararan mu, amma mun cika da wanga labarin wani mutum. ‘Yan uwanmu musulmai maza da mata, mu koyi abu, mu yi karatu, mu zama masu nazari, mu zama masu neman kusanta da almajirai da maluma. Wanga mutum da za mu yi batunsa, mutum ne mai martaba. Jama'a, na ce muku mutum ne mai martaba. Wata rana ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai yana ce da manzon Allah, ya kai manzon Allah, inna li mamlukaini. Manzon Allah, na mallaka bayu guda biyu, ina da iko kansu, suna karkashina, amma waɗanga bayi guda biyu, yukazzibunani, kowane lokaci suna mini karya, sa'an nan kuma yakhununani, suna mini ha'inci, suna saba umarnina, ga suna mini karya, suna mini ha'inci, yaudara, sa'an nan kuma suna saba ni. Manzon Allah, a kowane lokaci na same su da wani abu haka, shatamtuhum wa darabtuhum. Ma'aikin Allah, she in zazzage su da kyau, in ci musu zarafi, da bugu kari kuma in yi musu bulala, in buga su da kyau. Wannan mutum she ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa kaifa ana fihim? Manzon Allah, me za ka gaya mini lamari ni da waɗanga mutane a cikinsu, a cikin lamarinsu, a cikin shaninsu? Manzon Allah, me za ka gaya mini? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, a in kiyama ta yi ka sani, karyan da suka yi maka Allah musu hisabi da sakamako, ha'incin da suka yi maka kuma an yi musu hisabi da sakamako, sannan kuma sabon da suka yi maka, wannan kuma a saka musu, an yi musu ikabin wannan, ka sani. To, amma kai mai zaginsu, mai ci musu zarafi, mai bugunsu, to wannan dukan da kake yi musu, in ya zo below abin da suka aikata maka, to ba wani alhaki kanka, ba lada. Allahu Akbar. Tankan ka tsira kenan. In kuma abin da kake yi ma waɗanga bayinka ya yi daidai da abin da suka yi maka, to wannan falala ne na Allah kanka. Jama'a, mu ji da kyau. Farko, abin da kake yi ma waɗannan bayinka, in ya zo kasa, bai kai matsayi abin da suka yi maka ba, ba ka da lada, ba ka da alhaki. Amma abin da za ka yi musu in ya yi daidai kuma da abin da suka yi maka, to ka sani wannan baiwa ne na Allah da yi maka. You are free. Amma in ya je beyond that, ma'ana abin da kake yi musu nan ya dara, ya fi abin da suka yi maka, kai kuma wannan rana Ubangijinmu Allah subhanahu wa ta'ala zai saka maka da wannan. Allahu Akbar. Allahu Akbar ya jama'a. Sai Ubangijinmu Allah subhanahu wa ta'ala ya sauko da wanga aya, Manzo Allah ya karanta shi ma wannan mutum, ya ce, wa nada'ul mawazin al-qist li yawmil qiyamati fala tuzlamu nafsun shay'a wa in kana mithqalu habbatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasiba. Wanga al'aya, ya kai bawan Allah, ko ba ka taba karanta shi? Cewa akwai ranar ma'auni, ranar da za mu aje scale, wannan scale nan na qist, na justice ne, na adalci ne, na daidaita ne. Wannan kuma ranar tashin alkiyama ne, ba wani rana daban ba ne. Wannan rana la tuzlamu nafsun shay'a, ba a cutar ma wata rai da wani abu, ba zalunci, ba za a yi ma rai zalunci ba, ba za a zalunci rai da wani abu haka ba. Wa in kana mithqala habbatin, ko da ya kasance daga zarrin ƙwaya, min khardalin, na daga laifi, ataina biha, ranan nan Allah ce mun kawo shi. Wa kafa bina hasiba, wannan rana musu Allah hisabi ta wadatu ga mu. Hisabi ya isa wannan rana ga musu Allah. Jama'a, wanga bawan Allah gaba ɗaya sai ya shiga cikin damuwa, ya fitinu, ya kama kuka, ya yi awaye mai yawa, ya yi awaye mai yawa, ya yi kuka, ya yi kuka. Jama'a, kwatanci an ba shi labarin rasuwan babansa ko kuwa ammansa ne. Ko kuwa wannan rana ya yi hasaran dukkan dukiyansa ne. Ya yi kuka, ya yi hawaye gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, ƙarshe ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Annabi, ka ji ni, na ɗau alkawali gabanka, na ɗau alkawali da kai, na ɗau alkawali Allah, waɗannan bayu daga yau na intar da su, na firin su, na sake su su samu diyaucin kansu, ba za su zama karkashina kuma ba, bale iri wani abu haka ya kuma faru tsakaninmu ba. Allahu Akbar. Jama'a musulmi, me ya fi daɗi jin wani abu haka? Ga mutum da ikonsa, ya mallaki bayinsa, amma in sun yi kuskure, sai ya yi musu zagi, ya ci zarafinsu, ya buga su, ya zo ya koro ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ga iri bayanin da ya yi masa, dan wana kaji, yar uwa ta kinji, mu kwaikwayi, mu koya. Wanga shine addininmu, addinin Islama. Kuma wannan shine iri tabi'a na imani da kuma sifa na imani da take haifuwa. Ta haifi maka alheri nan duniya, ta kuma haifi maka alheri can kiyama. Ubangiji Allah, muna raukanka ka ji tausanmu. Allah ka ji tausanmu. Iyayenmu magabata, Allah ka jin kansu. Allah ka jin kansu da gafara, ka jin kansu da rahama. Marasa lafiya, Allah ka warkar da su. Ya Allah, ka gyara dukkan al'umman musulmin duniya, da Larabawanmu, da Turawanmu, da mu babbaku. Ya Allah, ka gyara mu musulmai, ka gyara halayenmu, ka gyara tabi'unmu, ka gyara sakakkaninmu, ka hada mu, ka yi mu ɗaya, kuma Allah ka ɗaukaka mu, kakka kaskanta mu. Ubangijin Allah, ka ciyaye musulmi da kaskanci. Wanga gida Annujum Online TV, Allah, wanga gida ka ciyaye mana ita. Allah ka ciyaye mana wanga gida, mai gida Khalid Abdulaziz, Da kuma saura mataimakansa, ya Allah, da ma'aikata ciki, ka sa dukkaninsu cikin katanganka, ka sa su cikin ciyayewanka, ka yi musu kariya, ka sa wannan gida ya je gaba. Wata rana za mu wayi gari online ya koma, wato gaba daya muna yi, kowa inda yake yana kallon mu. Allah ka kara sama wanga gida albarka da ma'aikatanta albarka, da shi mai gida babanmu Sheikh Khalid Abdulaziz da saura 'yan uwansa albarka. Kuma Allah, mun roke ka ka ɗaukaka musulunci da musulmai. Allah ka raba musulmai da wahala, ka raba mu da kunci, ka raba mu da talauci, ka raba mu da yunwa. Garinmu Ghana, Allah ka kara mana zaman lafiya da kwanciyar hankali. Sa'an nan Allah ka kawo mana saukin rayuwa. Yan wanda ke kasan Turai sun je nema ne, Allah ka yi musu muwafaka. Ya Allah, ka sa dukkaninsu sun dace. Wasunsu suna sauraron mu, wasu sun dace, Allah ya sa albarka. Wasu ana cikin fama, Allah ka iya musu, Allah ka sa sun dace. Mu kuma nan gida, Allah ka sa mun dace. Jama'a, ina ji nan ne yau za mu dasa aya ga karatunmu. Idan Allah ya kai mu kuma ran Alhamis mai zuwa, za mu zo mu ci gaba da saura bayanin da ke kunshi da wannan matsayi na imani. Haza wa billahi tawfiq. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.